Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, ya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako, ranar gobe kiyama. 'Yan uwa masu girma, wannan kutuba ta mu yau za ta kaita ne akan tsare wato ainihin rai a musulunci. A musulunci rai abin girmamawa ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya halicci ɗan adam, shi kaɗai ke da ikon ya fidda ransa, ba ɗan adam ɗan uwansa ba. Sai dai inda dalili mai ƙarfi, kama a ce shi ma ya kashe wani, shi ma sai a kashe shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Bakara yana kiran mu, yana gaya mana abin da ya gaya Bani Isra'il, ko mu ma ana gaya mana shi. Allah Ta'ala ce, ku tuna lokacin da Allah Ta'ala ya riƙi wato alkawari tsakaninsa Bani Isra'il, kamar doka da ya ba su, kar su bauta ma wani idan ba Allah ba, sa'an nan su kyautata ma iyaye, abu na biyu. Abu na uku, wato ainihin su taimaka ma 'yan uwansu na jini. Abu na huɗu, su taimaka ma marayu da kuma mabukata. Sa'annan Allah Ta'ala ce da su su faɗi zance mai daɗi, kar su yi maganganu wanda za su jawo fitina. Sa'annan su da sallah, su ba da zakka. Sa'annan suka ƙi, sai dai kaɗan daga cikinsu. Allah Ta'ala ce mun sake ɗaukan alkawari tsakaninmu da su, doka da muka ba su, kada su yadda su zubar da jinanansu, jini ko da ka je mutum ciwo ne, ba a yadda ba. Sa'annan kar su fidda mutane daga gidajensu. Bayan an yi wannan alkawari, an ba su doka, sun fahimta da kyau, amma sai suka juya baya suna masu. Wasu daga cikinsu suka ƙi, sai suna fidda mutane daga gidajensu, suna zubar da jinanensu. Wannan ya kama da abin da yake faruwa yanzu a Kaduna. Kuma wannan bala'o'a da yake faruwa a yau ba tun yau ba ne, ba kuma a Kaduna kaɗai ba. Idan ka dubi wato ainihin Plateau, za ka samu shi ma wani fage ne wanda har yanzu ana bincike ba ƙare ba. Wasu ɓangare na Bauchi shi ma an yi, Adamawa shi ma an yi, Benue shi ma an yi, Taraba ma, Mambila shi ma an yi. Shi ko Kaduna yana da mummunan tarihi na irin waɗannan kashe-kashe. An yi na Kafancan, an yi na Zangon Kataf, an yi na Kaciya, wurare daban-daban a Kaduna za ka samu an tada hankali. Wani lokaci ma mutane wucewa kawai suke, ba san me faru ba, sai a tare su, sai a suma yanka su. To a musulunci ɗan adam yana da haƙƙi. Allah Ta'ala ce mun karrama ɗan adam, ko kafiri ne shi, Allah Ta'ala ya karrama shi a matsayinsa na ɗan adam. A bashi da kafircin sai je sa'ad da Allah. Idan musulmi ne, a bashi da musuluncin sai je sa'ad da Allah. Bai yiwuwa a ce duk inda waɗansu ke da yawa nan za ka samu ana wannan bala'i. Inda su suka fi yawa, musulmai kaɗan ne. Idan ka duba dukkan yanayin za ka samu iri ɗaya ne, nan ne ake wannan rigima. Da za a ce inda musulmai ke da yawa ake irin wannan ga wadda ba musulmai ba, to da za ka iya gane cewa su waye masu wannan fitina. Dukka binciki garuruwan kaf, za ka samu aƙalla wato musulmai su ne masu ƙaranci na yawa inda ake irin wannan fitina. A kasuwan magani misali ce mai kyau na wannan abin da aka faɗi. Wanda suke kewaye suka mallaki wajen, za ka samu yawancinsu ba musulmai ne. Ana zuwa kasuwanci, ana samun alkhairi, wasu na bakin ciki. Akwai wadda yana wajen aka yi su da an kashe su a ranar, yake faɗi da bakinsa, ina ji aka yi rashin sa'a ma ba musulmi ne, amma ba ɗan arewa ne, ɗan kudu, mutumin kudu ne. Ya ce a idonsu aka dinga yanka mutane, Allah ne kawai su ya kuɗin da su. Kuma daman zaɓa ake yi, ba wai ko ake kashewa ba. Saka wannan abu ya riga ya kawo matuƙar da ya kamata a bincike shi, bincike na kwakwaf. Kuma kullum mu a wannan mimbarin ba ma cewa a bar kowaye kowaye ya ɗauki ran ɗan adam ba da haƙƙi ba, a ɗauki nasa ran. Wannan ne kadai abin da gwamnati za ta yi Ta yi maganin wannan matsalar. Kuma kullum kullum abin da ake faɗi kenan, amma ba a yi. Kamar gwamnati tana ɗaurewa masu yi gindi. Ai ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati, kowaye shi. Yanzu a wannan karon da za a ce a gano wanda suka yi, a hukunta su, kowa yana gani, da kowa zai shiga taitayinsa. Duk hukumar da ba za ta tsare rayuka da dukiya ba, ba ta da amfani wannan hukumar. Aikin ta lamba one ta tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Amma kawai sai a buge, sai a yanka, sai a ta rubuta white paper, ana ta paper yana ta fita, paper kawai ba hukunci. To muna taya a gwamnan Kaduna murna na ɗaukan matakai da suka dace, amma mafi girman mataki shine a hukunci. Za a ji cewa an sa wato curfew yanzu a Kaduna da birni da ƙauye. Daman ana saka, ana ɗagawa, ana ɗan rarragewa. To yanzu an saka wato ainihin curfew na gaba ɗaya. Saboda me? Saboda an kashe wani basarake wanda shi ma a lokacin, tunda abin ya faru ne a ranar Juma'a abin ya faru, yau sati mako guda, shi aka riƙe, aka kama shi, aka kama ya cikin abin nan, cikin wa'ina kama. To shi ne aka samu labarin cewa an kashe shi. To wannan ya ƙara tada fitina da rigingimu. To idan har gwamnati za ta yi maganin abun, to lallai kuwa kowa zai shiga taitayinsa. Alƙaluma sun nuna wanda aka kashe ɗin dakta ne, dakta ne mai naɗa wato ainihin galadima. Ala ayyi halin dai, koma waye aka kashe da irin wannan kisa a matsayinsa na basarake a waje, to ba za a samu zaman lafiya ba. Abin da ya kamaci hukuma ta yi bincike na kwakwaf, nan ta hukunta mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda kar a taɓa mutane a kashe su. Farkon wanda ya kisa, Habil da Ƙabil, dama yan uwa ne, ɗaya ya kashe ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan kisan da aka yi, tun daga wannan kisan Allah ya rubuta cewa duk wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe jama'a ne gabaki ɗaya. Allah ya ce saboda wannan muka rubuta a littafi akan Bani Isra'ila cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da rai ba, ko kuma fasadi a ban ƙasa, tamkar ya kashe wato ainihin duniya ne gabaki ɗaya. Wanda ya rayar da rai, to tamkar ya rayar da jama'a ne gabaki ɗaya. Kuma za ka ga haka, misali, idan aka kashe wani, misali, ba a ɗauki fansa ba, mutanen su ma za su je za a ɗauki fansa, wayannan su ma za su je za su rama, sai a shiga yaƙi ba san dalili ba. Dalili ko shine an kashe mutum ɗaya. Amma idan aka san hukuma da an kashe mutum ɗaya za ta kamo wayanda suka yi kisan ta kashe su, to za a samu zaman lafiya. Amma idan mutane suka gane hukuma ba ta kashe kowa, to da an kashe mutum ɗaya mutane sai su nemi ramawa. Wannan ramakon sai ya zamanto yaƙi. Shi yasa mu dokokinmu na musulunci yana da tsafta, bai barin kowa. Doka ce wadda take tana da adalci. Da yanzu lokacin da aka yi Kafancan a shekara ta 1991, da an hukunta wayanda suka yi, da abin bai ci gaba. Da an hukunta wanda suka yi da Zangon Kataf, da abin bai ci gaba. Wasu ma suna raye yanzu a cikin mujirman barnan da aka yi Zangon Kataf. To saboda haka, wa ya sani ko ma za su dinga kunna wutan fitinan tunda suna nan a raye? Inda suna lahira, kaga da an samu sauƙi. Allah ta'ala ya ce mun rubuta a cikin Alƙur'ani, a cikin Ma'ida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun wajabta wa mutane duk wanda ya kashe wani rai, duk wanda ya fidda ran wani, to shi ma a fidda ransa. Wanda ya fidda kunnen wani, shi ma a fidda nasa. Wanda ya fidda idon wani, shi ma a fidda nasa. Wanda ya yanke hancin wani, shi ma a yanke nasa. Wanda ya bantar haƙorin wani, shi ma a bantar nasa. Wanda ya ji wani ciwo, to a yi kisasi. Inda ana wannan, da an samu sauƙi. Kuma a gwada ko da wasa a gani akan wannan marar hukuma ta ɗauki mataki kamar yadda shi gwamna ya sha alwashin zai ɗauki mataki. Za ga ko ina kowa ya shiga taitayinsa. Kowa zai yawo a Najeriya a matsayinsa ɗan Najeriya, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ko ɗan wannan jihar ko ba ɗan wannan jihar ba. Shawarwari a nan shine, Shi musulmi na ƙwarai ya sani cewa shi ba mai maganganu ba ne ya tada hankali, ba ma kisa ba. Musulmin ƙwarai an san shi ne da yawan zikiri da istighfari da ambaton Allah da faɗin maganganu masu kyau. Shi ne musulmin ƙwarai, ba ma tada hankali ba, ba ma kisa ba, a maganganu na ƙwarai. Kuma maganganun nan ko da ga ba musulmi ba ne, Allah ta'ala ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane. Allah bai ce ku gaya wa musulmai ba, a mutum ɗan adam ka gaya mashi magana mai kyau. Mu haka karantarwar mu yake. Sa'annan musulmi kar a same shi yana kisa, ba a ɗora ma kashe wani ba, ko bai yarda da musulunci ba, ba ruwanka. Lakum dinukum waliyad din. Addinin musulunci na wanda ya yarda ne, ba wanda bai yarda ba a bashi yi abin da ya ga dama. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa imani, an samu kafirai, an samu Yahudawa, an samu Nasara cikin Madina. Saka ba aikinka ba ne, kai aikinka kawai kai mai da'awa. Idan ya yarda, bai yarda ba shikenan. Daman Allah ta'ala ya alkawarin sai ya cika wutan jahannama. Saboda haka ba aikinka ba ne. Kuma ba a samun musulmi na ƙwarai yana tunanin ma ya kashe wani, ba ma kisan ba. Musulmi ya zanto mai kiran jama'a ga a zauna lafiya, musamman masallatayyanmu. Abin da yake a wannan gaba shine su kira mutane a zaman lafiya. Allah ta'ala ya san abin da ya sa ya kawo mu a ƙasa wanda yake akwai mu akwai da ba mu ba. Kuma Qur'ani bai hana wannan zaman ba. Allah ta'ala ce idan mushriki ko kafiri ko munafiki ya nemi wato maƙwabtaka da kai, kar ka ƙi. Kai abin da za ka yi shine ka nuna musuluncinka a aikace, kuma ka kira shi zuwa addinin musulunci. Babu wanda ya hana zama mu zauna tare. A sa'an nan shugabannin addini da namu da nasu dole ne a kansu su gaya wa mutane gaskiya abin da ke littafi, domin da yawa ana rufa-rufa. Babu littafi wanda aka sauka daga sama wanda zai ce aje a kisa, babu shi. Babu inda Bible ya ce aje a kashe wani, bare uwa uba Alƙur'ani wanda mun ji shashi daga cikinsa. To ya ake samun masu wannan kisan a cikin wato ainihin al'ummar da suna da littafi an saukar musu, ko Qur'ani ko wato ainihin Bible? Sarakuna na sarakunan mu da sarakunan su, su ma dole ne su yi tsayuwa na daka na gaya wa mutane wannan barna ne, kuma mutanen su su tsayu akan su daina wannan barnan, domin wani lokaci ana samun shugabanni suna cikin dumu-dumu a cikin wannan barnan. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta yalwata ayyuka wa matasa, domin galibi ana amfani da waɗanda ba su da aikin yi. Wanda ke da aiki, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da kowa, da wuya ya faɗa cikin wannan barnan. Amma matasa wanda ba su da komai, ba su da tunanin komai, da su ake amfani yawanci. A ba su ƙwayoyi su sha, sun fita hayyacinsu, da makamai a hannunsu, su kashe wanda suka ga dama, su bar wanda suka ga dama. Gwamnati daga tarayya har ta jiha, a wannan marar a haɗa kai a ɗauki mataki na hukunci wadda duk wadda aka kama, duk girmansa, a hukunta shi kuma a faɗi a kafafen labarai. Sa'annan mu yi ta addu'a wannan ƙasa ta mai albarka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a cikinta. Sauran ƙasashen musulmai, Allah ya ba su zaman lafiya. Waɗanda abin ya riska kuma yanzu ba su duniya, muna fata masu sallah a cikinsu Allah ta'ala ya sa su yi shahada. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya dukkan waɗanda suke tada zaune tsaye, Allah ta'ala ya tona asirinsu, a gane su, a kama su. Allah ya ba mu hukuma ƙarfi na hukuma ta hukunta su, kowa ya ga irin abin da aka musu domin kowa ya nisanci irin wannan barna.